To fa shikenan, shikenan kuma yanzu Hausawa daman sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Sannan kuma idan kere na yawo, zabo na yau, wata rana za su haɗu. Tazaran maki 4 yanzu tsakanin Arsenal da Manchester City a saman teburin gasar cin kofin Premier. Yayin da ya kasance Pep Guardiola ya doka wasansa na 1000 matsayin koci, yau ya yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ci 3-0. A filin wasa na Etihad aka doke mutanen Anfield bayan sun taho da nasarar su a gasar kofin zakarun nahiyar Turai, inda suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a filin wasa na Anfield. Yanzu lissafin ya canja a gasar cin kofin Premier wa Pep Guardiola shine a mataki na biyu da tazarar maki 4 tsakaninsu da Arsenal. Zuwa lokacin da za mu shiga sabuwar shekara ta 2026, a nan ne za mu tabbatar da wace ƙungiya ce za ta yi half of season a saman teburin gasar cin kofin Premier tsakanin Manchester City da Arsenal. Idan muka yi duba da mabambantan wasan da za su zo musu nan gaba, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda hakan zai fi zama mata mafi ƙalubale, da kuma kace na can 'yan teburin faɗa ko Arsenal lokacin Sarkozy ya yi a saman teburin gasar cin kofin Premier. Wasu cewa suke ba sa iya bikin Kirsimeti, amma wancan shekarar idan da za ku tuna, Arsenal ta yi biki a saman teburin gasar cin kofin Premier wannan lokacin. Har aka juya sabuwar shekara. A wannan lokacin za mu tabbatar da wace ƙungiya ce za ta taka rawar ku zo mu gani a watan Nuwamba tsakanin Manchester City da Arsenal zuwa watan Disamba mu shiga cikin sabuwar shekara da wasannin abin kallo, ya makomar ƙungiyoyin za ta kaya a gasar cin kofin Premier, wata tambaya. Da tazaran maki 4 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester City, Arsenal na da maki 26, Manchester City suna da 22, kun ga tazaran maki 4 kenan. Chelsea ne a gurbi na uku da makin sa 20 cif. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland sun yi kunnen doki da Arsenal jiya, hakan ya ba su damar kasancewa a gurbi na huɗu. Spurs, Tottenham su ne a gurbi na biyar, sannan kuma sai Aston Villa. Ku riƙe min ɗan gurbi na biyar da kuma ɗan gurbi na shida. Wannan zai zama abin batu, Aston Villa su ne a gurbi na shida. Wa Manchester United su ne a gurbi na bakwai idan muka ɗauko lissafin jadawalin teburin kenan. Idan mun ɗauko yadda wasannin za su kaya a watan Nuwamba da kuma Disamba wa mabambantan ƙungiyoyin nan guda biyu, Manchester City da Arsenal. Bari ku ji wani batu da yasa na kawo teburin gasar cin kofin Premier kafin mu maganta akan yadda za ta kaya, wane ne zai yi half of season a saman teburin gasar cin kofin Premier. Waɗannan su ne jerin wasannin Manchester City wanda za su zo nan gaba daga watan Nuwamba zuwa Disamba 14 ga wata. Idan muka yi duba, akwai Newcastle, Leeds United da kuma Fulham. Sunderland ɗin da ya kasance suna taka rawar ku zo mu gani, wani wasa mai ƙalubale a wajen Pep Guardiola, domin za su zo masa a gaɓar da suna so su ci gaba da gwagwarmayar kasancewa a 'yan hudun farko domin samun kyakkyawar dama ƙungiyar da ta fito daga relegation samu damar zuwa European competition idan an kare Premier League. Wasa ne wanda zai zo Pep mai ƙalubale sosai. Ga kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ɗin da ya kasance tana ba da ciwon kai wa manyan ƙungiyoyi wajen samar da ƙwallo ko kuma samun nasarar maki 3. Waɗannan wasannin za su zama wasanni mafi ƙalubale a wajen Pep sama da sauran wasannin. Idan muka yi duba da Newcastle, duk da irin rawar da take taka, amma ba ci gaba Pep matsala ba, musamman idan ya kasance a gabar da Pep yake neman makin da zai kasance a saman teburi. Kuma baya bayan da Newcastle tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka samu ɓalɓalcewa da rashin samun daidaiton ɗaga manyan hannu su dakatar da su a gasar cin kofin Premier. Da haka wasannin da za su zama mafi ƙalubale wasan Sunderland ne da kuma Crystal Palace zuwa watan Disamba. Daga nan sai mu ga adadin maki nawa Pep Guardiola zai samu a gasar cin kofin Premier a waɗannan wasanni. Bari ku ga na Arsenal, sai mu koma ta. Idan mun yi duba da wasannin da Manchester City za ta doka, ga na Arsenal. Spurs za su haɗu da su su je bakunci White Hart, sannan kuma Chelsea za ta zo bakunci filin wasa na Emirates. Idan mun shiga watan Disamba kuma, zai kasance sun fara haɗuwa da kuɗin zuma Brentford, sannan kuma za su samu damar haɗuwa da Unai Emery, tsohon mai horaswa na Arsenal din, zai haɗu da shi da Arteta yayin da za a gwabza, wanda ya kasance suna fafutukar kasancewa 'yan hudun farko. Sai kuma Wolves ɗin da ya kasance su ne a matakin ƙarshe a gasar cin kofin Premier kawo yanzu, maki 2 gare su. Za mu iya cewa wani wasa ne wanda zai zo Arsenal da sauƙi, sai dai a gasar cin kofin Premier kowane wasa mai ƙalubale ne, daga ƙaramar ƙungiya har ma babbar ƙungiya. Wani lokacin ƙungiyar da take fafutukar kada ta faɗa relegation takan iya ba babbar ƙungiyar da take neman samun makin da zai bata kasancewa a gurbi na ɗaya matsala. Hakan yana iya faruwa a gasar cin kofin Premier, amma a wannan lokacin zai zo da sauƙi wa Arsenal yayin da ya kasance suna da tawaga mai kyau wanda bai zama lallai Wolves ta ba su matsala ba. Idan muka dawo baya kaɗan cikin watan Nuwamba, a nan mafi ƙalubalen yake wajen Arteta, zai iya kasancewa a na ɗaya a teburin ko kuma zai ba da dama wa Pep Guardiola. Idan muka juya baya kaɗan kuma muka yi duba da kyau wasan Spurs da kuma Chelsea cikin watan Nuwamba, a nan Arteta zai tabbatar da zai ci gaba da riƙe damarsa na kasancewa na ɗaya a saman teburin gasar cin kofin Premier ko kuma zai miƙa damar wa Pep Guardiola ya kasance kafin a je half of season Pep Guardiola ya samu damar ɗanɗana kasancewa na ɗaya a saman teburin gasar cin kofin Premier.
Waɗannan wasannin za su kasance masu ƙalubale ne, duba da cewa Chelsea na mataki na sama, tana cikin 'yan hudun farko a gurbi na uku a gasar cin kofin Premier. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon kafa na Spurs suna cike daga cikin ƙungiyoyin da suke fafutukar komawa top 4, irin su Manchester United, Aston Villa, har ma da ita Spurs ɗin suna fafutukar ya za a su koma top 4, ya kasance sun samu gurbin da Sunderland ta samu a 'yan hudun farko na gasar cin kofin Premier. Wasanni masu ƙalubale kuma wasanni manya, kuma suka kasance dukansu wasannin London Derby ne, har da North London Derby wanda zai zama abin kallo, Spurs da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Sannan kuma ga London Derby, Chelsea da Arsenal, wani abin da zai ƙara zama abin duba, musamman Enzo Maresca da yake ƙoƙarin fafutukar kasancewa a yan hudun farko domin ya ƙara ba Chelsea damar shigowa European competition na shekara ta 2026-2027. Haka zalika a gabar da suka ɗan fara samun daidaito, ga gamaryar 'yan wasan su wanda su dawo daga ciwo wanda za su taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Chelsea. Duka ne zai zama abin kallo idan aka zo wasan kuɗin zuma. Kun san duk da cewa Bryan Mbeumo ya fita da Wissa, amma kuma Brentford tana samun damar da tana iya cin wasanninta kuma ta zama ƙalubale a wajen manyan ƙungiyoyi. Kuma daman ƙungiya ce wadda take iya ɗaga hannunta sama ta ba manyan ƙungiyoyi matsala a gasar cin kofin Premier. To wannan zai zama abin kallo yayin da ya kasance a nan ne Gunners za su tabbatar da za su iya yin bikin Kirsimeti a saman teburin gasar cin kofin Premier a shiga cikin sabuwar shekara. Haka zalika a juya half season suna jagoranci, ko kuma Arteta zai miƙa damar wa mai horaswa Pep Guardiola, yayin da ya kasance Pep Guardiola yanzu yana murnar doka wasansa na 1000 matsayin mai horaswa tare da nasara ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Daga teburin faɗin ra'ayinka, ya kuke ganin za ta kaya idan mun ɗauko lissafin watan Nuwamba ku haɗa da Disamba kafin sabuwar shekara? Wace ƙungiya ce kuke ganin za ta ƙare a gurbi na ɗaya a saman teburin gasar cin kofin Premier? Kafin na ƙare batun na bar na baku wani tukuici akan ɗan wasa Van Dijk. Tukuici wa 'yan adawar Liverpool a teburin faɗin ra'ayinka, abin babu daɗi wa magoya bayan Liverpool, sai ya kasance yanzu lissafin wasanni tara kenan cikin wannan kakar wa ɗan wasa Van Dijk bai samu damar tafiya da clean sheet ba, ma'ana bai kare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba tare da an sa mata ƙwallo ba a gasar cin kofin Premier. Idan mun haɗe da ku a comment section, sai mun maganta akan wannan.